Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, maganar abin da yake faruwa da Adam A. Zango ya wuce, sai dai kuma a yanzu haka abin da yake faruwa tsakanin Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi, ana zaton cewa soyayyarsu suke yi a bayan fage. Duba da irin yadda a yanzu haka wani bidiyo ya bayyana a lokacin da suke ɗaukan wani sabon fim suna soyayyarsu a zahiri, kamar yadda a yanzu haka Adam A. Zango ya yi wa Nafisa Abdullahi bidiyo har guda biyu, wanda a yanzu haka bidiyon idan muka saka muku na san cewa dole za ku gane cewa akwai wani abu a tsakanin Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi har yanzu, duk da sun yi tsawon shekaru ba sa tare, amma ka san cewa an ce ita soyayya ta gaskiya ba ta taɓa ɓacewa a zuciya. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka maka bidiyon ka kalla ka ga yadda lamarin ya kasance tsakanin Adam A. Zango da Nafisa. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Me kika ce? Me kika ce, baba?
Kasan saboda ƙaunarka da Nafisa. Abin da za ta ɗora a midiya, to Adamu yana gabanta a zaune.
Allahu akbar.
Yo ai rayuwar kenan.
Love.
Eh mana. Shi sanya kaga yau.
In dai ta ganni ba ta iya haɗa rai, wallahi murmushinta sai ya cika fuskar.
To yanzu dai Yanzu dai wani shayi aka Nawa musamman za a yi mu.
Kalla ki gani. Kalla. Ta. Kin gani? Wallahi.
Na ce a bani sirrin ɗin shayin, aka ce a'a mama, bari za a haɗa miki naki.
Ni kaɗai take yi wa.
Audan Allah.
Allah.
Ɗan gata. Ɗan gata haihuwar dangi.
Matsayinmu na iyaye. Shawara tsakani da Allah. Mun bayar.
A ba mu bayar ba, sai mun ja aji.
A'a, mun bayar, mun bayar.
Wani aji? Ajin ta ya zube da daɗewa.
A Allah.
Allah. An ce in tambaye ki.
Mene?
I just want to
Mene?
Wannan murmushin da yake nesa suke gani kamar wallahi haɗin soyayya miki.
To kuka zan yi?
Daure fuska ki ja aji. Yawwa, haka ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji abin da ya faru tsakanin Adam A. Zango da jaruma Nafisa Abdullahi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna tsokaci akan alaƙar da take tsakaninsu. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a kwanakin baya ko kuma mu ce a shekarun baya, babu wanda bai taɓa tunanin cewa Adam A. Zango zai auri Nafisa Abdullahi ba, duba da yanayin yadda suke soyayya a tsakaninsu. Kamar yadda kuma a kwanakin baya ko kuma mu ce a shekarun baya mutane da yawa sun san cewa Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi suna gudanar da soyayya a tsakaninsu ko da ba a cikin fim ba, duba da irin yadda a kwanakin baya ka san cewa duk fina-finan da Adam A. Zango zai yi da Nafisa Abdullahi yake yi. Kwatsam kuma Nafisa Abdullahi sai ta daina fitowa a fina-finai, inda aka daina ganinta a fim ɗin Hausa, ta koma ƙasar waje da zama. Inda yanzu haka kuma an shirya musu wani ƙayataccen shiri wanda a yanzu haka zai ɗauki hankalin mutane matuƙa, duba da irin yadda a bayan fage ma suke gudanar da soyayyarsu, ballantana ma a fim ɗin, duba da irin yadda ka san cewa jaruman ƙwararru ne wajen ganin cewa sun burge masoyansu. Haka zalika kuma kowa yana so ya ga Adam A. Zango tare da Nafisa Abdullahi. Hakan ne yasa mutane da yawa suke ta fatan alkhairi akan cewa Allah ya sa ya aure ta. A yanzu haka mai sauraro, waɗannan bidiyoyin da ka tsaya ka saurara a farkon bidiyon da muka saka muku, bidiyoyi ne waɗanda Adam A. Zango ya wa jaruma Nafisa Abdullahi a wajen ɗaukan sabon shirin fim ɗin da suke yi, inda a yanzu haka kuma fim ɗin yana nan zai fito, duba da irin yadda a yanzu haka kowa na san cewa zai kasa idanuwansa domin ya ga abin da zai faru a cikin fim ɗin.
Da kasancewa an daɗe ba a ga jaruman a tare sun yi fim ba, sai a wannan karan za su fito tare a kamar yadda a yanzu haka. Mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da lamarin da kuma abubuwan da ya faru da Adam A. Zango a kwanakin nan, inda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa wani abin da ya faru da Adam A. Zango ƙaddararsa ce, kuma a yanzu haka ƙaddarar ta riga da ta wuce. Sai dai kuma Adam A. Zango ya bayyana cewa wannan abin da ya sa ya fito ya faɗa abubuwan da yake zuciyarsa depression ne mai yawa, kuma ya shiga cikin depression ɗin, amma a yanzu haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, ya fita daga ciki domin ya fito ya wanke zuciyarsa, to ya faɗi abubuwan da yake cikinta. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka, kuma me za ka iya cewa a dangane da alaƙar da take tsakanin Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango? Wane fata za ka yi a cikin tsakanin alaƙarsu? Kana fatan su yi aure ko kuma baka fatan su yi aure? Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan su yi aure, wasu kuma ba sa fatan hakan, duba da irin yadda alaƙar ta kasance. Mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Lalle kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.